Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu da sake sarar ku a cikin wannan shirin namu na Manuniya. To a yau za mu leƙa ainihin ƙasar Nijar a Maraɗi, inda wakilinmu Isa Ɗanbuzu ya halarci wani taro da aka yi akan haɗin kai, wanda a wannan taro an gayyato jihohi kusan guda uku wanda suke da ainihin makwabtaka da kuma iyaka da juna, saboda a tattauna a shawo kan matsaloli na ainihin makiyaya da ainihin manoma. Ko da wakilinmu ya riga ya isa wannan guri, ya iske a riga an fara ainihin gabatar da ainihin wasanni na gargajiya kamar yadda masu kallonmu suke gani, domin ainihin tunawa da asali da kuma ƙara danƙon zumunci. Ga kaɗan daga cikin yadda wannan wasa na gargajiya ya kasance. To wakilin namu Isa Ɗanbuzu ya ainihin tattauna da wa'yansu dangane da ainihin makasudin wannan gagarumin taro. Ga kuma kaɗan daga yadda suke yi mashi bayani.
Komi ya zo daidai, kuma kowa zo lafiya, kuma muna fatan kowa ya koma gidan shi lafiya. Taro ne na geruwar al'adun Fulani, Pel Bororo na Borno. Taro ne na sada zumunta da wasanni da sukan doki da na raƙuma. Kuma taro kowa ya zo da geruwar. Geruwar a nan Akaddani. A nan muna bakin tafkin Akaddani, mun zo za a huta tare da baki da gwamnoni da duk wani shugaba mai faɗi a shi a Nijar yana nan.
Suna na Girma Kinar, kuma wanga tafki ko da Allah ya yi ni, ni yi wayo ina da shekara 53. Haka ni gane ta, kuma haka ni iske ta. Alhamdulillahi rabbil alamin, an ƙaru da shi. Ba Allah ya yi ta haka, wanga ruwa Allah ya ajiye ta haka, ba mutum ya yi ta ba, ba gwamnati ya yi ta ba, haka an ka gane ta. Kuma abin da ya zo nan duk sina sa dabba, mutum, tsuntsu, har amfani ana yi da shi, har kifi ana samu gare shi, insha Allah.
Ya sunan wannan garin naku?
Wanga Akaddani.
Akaddani. Tana cikin département Bermo.
Bermo.
Région de Maradi.
Région de Maradi.
To Allah ya saka da alheri. To yanzu wannan garin naku kuna da lakwal, kuna da Kuna da makaranta?
Suna da lakwal. Suna da makaranta na Hammadiyya da na
Hammadiyya na boko duka, kuma ɗiyanku suna yi?
Alhamdulillah, dun abada, alhamdulillah.
To Allah ya saka da alheri.
Wuce wani gari ne wanda aka ce ma Akaddani na yankin kominikin Bermo, région kin Maradi. Taro ne an ka shirya nan wanda da mahimmanci. Kaman mahimmancin shi ya ƙunshi kaman bisa ga zaman lahiya. Kuma bisa zaman lahiyan nan muke son mu yi irin bakin gwargwadon aikin da ya kamata don nan ya ci gaba da zaman lahiya. Cikin yankin Bermo lalle Akaddani akwai matsala kaman na rashin réseau, kuma ana samun matsala wani bi ta ɓangaren tashin hankali na irin wanga masu tariya tariya da ake sama hanyoyi. Shi ne muke son mu diba mu gani, mu yi bakin ƙoƙarin mu iske muna iya mu yi maganin wannan abu.
Ambassador Hajiya Amina Abdulkarim, mace kamar yadda masu iya magana suke cewa mai kamar maza, ta na ɗaya daga cikin mata, manyan mata waɗanda suka samu damar halarta wannan guri, kuma ta yi bayani kamar haka.
Barakatuh. Mai girma Premier Vice-Président na Assemblée da Masu girma député da kuma su gouverneur da sauran 'yan uwa masu girma, ina mika gaisuwa ta ta musamman zuwa gare ku da sauran 'yan uwa gabaki ɗaya. A gaskiya wanga taron ya burge ni sosai, tunda taro ne wanda ya ƙunshi zaman lafiya da kuma kiran zaman lafiya. Kuma duk inda aka ce ga masu kiwo, ga masu noma, to gaskiya an ce ga neman zaman lafiya. Saboda dole masu kiwo su kiyaye wajen kiwonsu, dole kuma masu noma, kamar yadda mai girma gwamna ya ce, su ma su kiyaye a inda suke noma. Don haka ni dai zan dai kira ne akan zaman lafiya. Ina kira ga duka masu kiwo da masu noma gaba ɗaya da su haɗa kai su yi aiki tare, su haɗa kansu, su nemi su kare hakkin juna, kowane daga cikinsu ya kare hakkin ɗan uwan shi. A matsayina ta shugaban mata a Jamhuriyar Najeriya, na zo ne in taya ku murna kuma in kira da a ƙarfafa zaman lafiya ga 'yan uwana 'yan Nijar, mazaunan Nijar. Ni 'yan Nijar ce mazaunan Najeriya.
Huwa nmel intarna ifna addulat nana Nijar tɣimit n lxir. Tekkala ɣ imajaɣan daɣ ad kul wahan tsina man nakaqan tsina maraqan dun na dikblan iman nasan. Donc assa wadda tigida nisli tuẓa de wullen assa aẓuṭṭo sefel tmusnam tosedu fil ddulatnam tgama da du Abuja tosedu sarauta tannana tan taɣmar nana tan Sarkin Zango na sina mara wullen arato ramza nannu denda. Allahu tgaraq albaraka, Allahu tsuɣal aqmal khair. Araywan nam kul nakani dawdam kul waran islam titti. Allahu tgar ndaɣ nufanin tanɣana tibti zagza.
To a gaida Isa Ɗan Buzu. Isa Ɗan Buzu bai tsaya a nan ba, ya yi ƙoƙarin shigowa ainihin Najeriya, inda ya dakata a jihar Katsina. Ya samu halartar ainihin wani taro da al'ummar musulmi na Katsina suka yi a wani masallaci. To a nan ɗin ma ya tattauna da waɗansu zaratan 'yan agaji da kuma 'yan Hisba dangane da mahimmancin ainihin haɗin kai da kuma ainihin zaman lafiya. Ga kaɗan daga cikin yadda ya zanta da su.
Na Shamsu Kabir, shugaban Hisba na ƙaramar hukumar Katsina a nan Najeriya kuma jihar Katsina. Mun samu bakuncin ɗan uwa ma'aikaci daga ƙasa makwabciya Jamhuriyar Nijar, wanda ya ziyarci mu a wannan masallaci mai albarka a nan cikin birnin Katsina a Najeriya, wato masallacin GRA Gidan Dawa, wanda a yau wannan rana ce mai albarka ta Juma'a, wanda muke nuna farin ciki da godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya rayar da mu, ya ba mu ƙoshin lafiya, mu gabatar da wannan sallah a cikin jami'i. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓa mana.
A taƙaice, saboda yanayin duba da lokaci, za mu ɗan yi bayani akan zaman lafiya wanda ya danganci tsakanin ƙasashen mu guda biyu wanda suke maƙwabtaka da juna, wanda ya haɗa tsakanin Najeriya da Nijar. Muka tun daga asalin sunan ma sun fara da NN kenan, Nijar, Najeriya, sun zamto abokan juna kuma in ce aminan juna. Yaren mu ɗaya, al'adun mu ɗaya, sai dai wasu daga cikin yarurrukan mu ne suka zamto mabambanta. To a taƙaice dai ita Najeriya ƙasa ce wadda take da al'adu da kuma abubuwa da dama, musamman kamar addini, noma, kiwo. Kamar ita ma Nijar ɗin tana da al'adu da noma, kiwo, addini. To idan muka koma kuma ta ɓangaren yanayin mu'amala, akwai kyakkyawan mu'amala tsakanin mu da mu 'yan Nijar da kuma 'yan Najeriya. Muka ɗauka kuma ta ɓangaren kamar yanayin mu aikin namu na ɓangaren first aid, muna da good relationship tsakanin mu da su 'yan agajin da ke ɓangaren Nijar da kuma mu da muke Najeriya. Kamar muka je gurin camping, muna wa'azin ƙasa na 'yan Nijar suna zuwa. Haka zalika muna ɗaukar kanmu daga nan mu je can. Ta ita ce aka ce mai ni'ima wadda Allah Subhanahu wa ta'ala ya mana, muka ce la in shakartum la azidannakum. Allah Subhanahu wa ta'ala ya mana ni'ima tsakaninmu. Wannan ni'ima ce da ya sa muka gode mashi, la azidannakum, sai ya ƙara haɗa mu.
Kiran da zan yi ga 'yan uwanmu ne matasa, mu diba mu gani yadda ya zo da zuwa ya kalle mu, ya ga cewa mu muka cancanta da ya yi presenting a matsayin wani abu wanda zai kai mu ƙasar shi da 'yan uwa matasa su lura. Ya same mu a matsayin matasa, mun zo kuma muna ba addinin Musulunci hidima, muna ma addinin Musulunci abin da ya kamata. Wannan ko shakka babu ya san cewa mun samu shugabanni ko kuma magabata na gari waɗanda suka ɗora mu akan wannan turba.
Mu sani kyakkyawan tarbiyya da kyakkyawan tsari kuma al'umma su zama suna da kyakkyawan tarbiyya shi ke sakawa a zauna lafiya a kowane irin ɓangare. Wannan muke jan hankalin 'yan uwana matasa, mu kasance masu kyakkyawan biyayya da ɗa'a da tarbiyya da kuma neman na kai da dogaro da kai, wanda wannan zai taimaka ya hana matsaltsalu da ake fama da su a cikin wannan ƙasashe namu guda biyu. Matsalar tsaro tana damun musamman ƙasarmu Najeriya.
Da ita ma makwabciya Nijar, wasu ɓangarora daban-daban. Wannan muke jan hankali da yan uwa a zauna lafiya. A sani wannan tashin hankalin bai iya taɓa kawo mana zaman lafiya, ba zai taɓa sawa ƙasashe a samu walwala da jin daɗi da kwanciyar hankali ba akan abubuwan da ake ciki. Amma duk lokacin da al'umma ta riƙe zaman lafiya, ta riƙe sulhu, ta riƙe a zauna ba tare da wannan cutar da wannan cutar da wannan ba, arzikin ƙasa ma yana ƙara yalwa. Amma daga lokacin da al'umma suka ɗauki makamai, zai zama ba wanda muke kashewa sai 'yan uwanmu, ba wanda muke cutarwa sai 'yan uwanmu, ba wanda muke zalunta sai 'yan uwanmu. Amma daga lokacin da muka kiyaye wannan, muka zauna lafiya, kowa ya haƙuri da abin da Allah maɗaukin sarki ya hore mashi yake da shi, za a zauna lafiya ba tare da an samu wani tarnaƙi ko kuma wata matsala ba.
To, masu iya magana dai sun ce babu abin da ya fi daɗi irin ainihin zaman lafiya, wanda yake duk abin da za ka yi na rayuwa, idan aka ce yau babu zaman lafiya, har ta ibada wannan ba za ka samu damar yin shi ba. Walau kai musulmi ne ko kai kirista ne ko ma dai menene kake, ba za ka samu damar yin ainihin addininka ba ko kuma ibadanka a cikin walwala da natsuwa. To muna fata duk irin wayannan saɓani da ake samu ko kuma rashin fahimta, to muna fata Allah ya kawo mana ƙarshen wayannan lamarori a tsakaninmu, ya ba mu ainihin fahimtar juna da kuma domin zaman lafiya a ko'ina muke. Salisu Umma nake cewa muna godiya ga masu sharing in videos ɗinmu, muna jin daɗin abin da kuke yi. Sannan idan yau ne ka fara kallon wannan channel namu, da Allah ka kore ka danna subscribe da kuma wannan ƙararrawa. Mun gode ƙwarai da gaske. A cigaba da sharing din videos ɗinmu, ana liking, ana subscribing, ana kuma commenting. Mun gode.